Ga Esile Jadu, tana fara rana da jure tafiya, 'yar shekara 13 da haihuwa, tana tafiyar kusan sa'a guda kafin isa makaranta a lardin KwaZulu-Natal na Afirka ta Kudu.
I have to
Nakan tashi da sassafe na shirya tafiya makaranta saboda doguwar tafiya.
The way is too really long.
Esile tana rayuwa a ƙaramin ƙauyen bakin kogi na Afirka ta Kudu, babu motocin safa-safa. Galibi ɗalibai ba sa zuwa aji kan lokaci ko ma ɗungurungum, amma shugaban makarantar yana da wata damuwar.
There is this problem of late coming.
Akwai matsalar zuwa a makare da rashin zuwa makaranta game da yara mata suna tafiya su kaɗai a hanya. Akwai matsalar masu aikata laifuka, saboda Afirka ta Kudu akwai matsalar sosai ta aikata laifuka.
There is that problem also.
Kilomita kalilan daga makarantar, wata tawaga tana aikin magance matsalolin ɗaliban. Ayinda Masengemi da Sam Wegner da tawagar ƙungiya mai zaman kanta Sweetbike suna sauke kaya. Kwantaina da tsaffin kekuna 470 daga ƙasar Switzerland domin 'yan makarantar da suke rayuwa kimanin kilomita 140 kudancin Durban.
A zahirin gaskiya, idan aka kawo kwantena, ina ji kamar ƙaramin yaro ne zai buɗe kyautar da aka bashi. Gaskiya kamar haka ne, wannan shine sauyin da muke kawowa a ƙasa, kowa na jin daɗi.
Tunda aka kafa ƙungiyar shekara guda, ta bayar da kekuna fiye da 1,900 ga makarantu. Ƙungiyar tana fara tabbatar da ingancin kekunan kafin rabawa, tana samun kuɗi ta hanyar samun taimako, kuma ya danganta da abin da aka samu. Sam Venga da tawagar sake shigar da kekunan duk shekara, amma annobar cutar coronavirus ta janyo tsaiko.
Muna ƙoƙarin yin komai kafin tafiya hutun makaranta domin yin bukukuwa, haka ya saka matsin lamba, amma haka za mu yi.
Yanzu lokaci ne na tawagar masu gyara. Akwai masu ba da horo biyar ƙarƙashin jagorancin Nadia Erasmus da ke aiki. Tawagar tana haɗa kimanin kekuna 40 a rana. Wata manufa da ƙungiyar mai zaman kanta Sweetback ita ce horas da matasan yankin, tana son samar musu da damar samun aiki a yankin.
Tunanin a ƙarshen shekara na samar da wajen gyara ko wajen da za su samu damar yin aiki a zahiri. Muna ƙoƙarin koyar da su ba tunanin aikin kaɗai ba, har da sayar da kekuna ko yin wasanni a tsawon rayuwa.
Tuni wasu da ke samun horo suka fara tunanin samun makoma.